Waye zai iya yin sulhu akan haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Waye za a iya zama da shi a taɓa manzo Allah ya ce an yafe? Wa yake da wannan ƙarfin addinin musulunci? Wa yake da wannan matsayin? Babu wanda aka ba wannan haƙƙin, babu wanda yake da wannan matsayin da za a taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna shi kuma ya ce an yafe, shi kuma ya ce ba komai. Da wace fawa, da wani ƙarfi a addinance? Allah ya gaya mana cewa illa tansaruhu faqad nasarahu Allah. In duk duniya za a ba manzo Allah baya, Allah ya ce ni ina tare da kai kuma ni zan taimake ka. In ba wanda zai tsaya kan haƙƙinka, Allah ya ce ni zan tsaya kan haƙƙinka. In ba wanda zai kare ka, Allah ya ce ni zan kare ka. Ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah. Mutane su kiyayi taɓa haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko goyon bayan wanda ya taɓa haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya zo buɗe Makka, ya yi umarni da wajen mutum tara, ya ce wa'annan ko cikin Ka'aba aka gansu a kashe su, amma duk wanda ba su ba a ƙyale shi. A mutum taran nan gabaki ɗaya babu wanda manzo Allah ya ce a kashe shi saboda kafiri ne, babu wanda manzo Allah ya ce a kashe shi saboda mushriki ne. Dukkan su taran nan sun taɓa mutuncin manzo Allah ne, shi yasa manzo Allah ya ce ko a cikin Ka'aba aka gansu a kashe su. Kuma a sahabban manzo Allah babu wanda aka iya zama da shi aka yi sulhu da shi ya ƙyale wani. Hatta Sayyidina Usman an kama kafa da shi amma bai iya ba, sai da ya kawo mutumin gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alqadi Iyazu, Allah ya saka mai da alheri, ya ce za mu iya alƙawari mu da kai ka zauna kana mushriki, za mu iya alƙawari da kai ka zauna cikin mu kana kafiri ko ba Yahudi ko Kirista, amma babu wanda muka yi alƙawari da shi ya taɓa mutuncin annabinmu. Ko mun yi alƙawari da kai na zaman lafiya, ran da duk ka taɓa mutuncin annabinmu, to daga nan alƙawari tsakaninmu da kai ya ƙare. Babu wanda muka bashi ahadi na cewa zauna cikin mu ya ci gaba taɓa annabinmu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gaya mana in ma ba mu taimaki manzo Allah ba, Allah zai taimake shi. Wanda duk ya taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ko duniya an ƙyale shi, Allah ba zai ƙyale shi ba.